Mazauna ƙaramar hukumar Doguwa da matafiya masu amfani da hanyar Falgoron Daji sun nuna damuwa akan yadda gadar Gada Biyu ke ci gaba da lalacewa, lamarin da suka ce barazana ne ga rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Africa Trust ta rawaito wannan gada da take da muhimmiyar rawa wajen haɗa al'ummomi da sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa a yankin, na fuskantar matsananciyar lalacewar da ke haddasa fargaba ga direbobi da kuma sauran masu amfani da ita. Da yake ƙarin haske akan lamarin, Salisu Suleiman Doguwa, wanda aka fi sani da Madish, ya ce idan ba a ɗauki matakin gaggawa na gyaran gadar ba, hakan na iya jawo mummunan haɗari tare da katse zirga-zirga a yankin.
Sunana Salisu Suleiman Doguwa, an fi sani na da Alhaji Madish. To, alhamdulillahi, na zo ne in yi bayani akan shugabanninmu, ma'ana na Kano ta Kudu. Gaskiya muna da matsaloli. A baya mun yi magana akan wannan matsalolin, mun yi bayani akan matsalolin nan. To amma har abin ya zo ya riske abin ya riske matsalar ba a gyara ba, ga matsalar ta zo ta auku sakamakon ruwa ya fara tare mutane a Gada Biyu, sakamakon akwai wanda shanunsa ma sun tafi, shi ma da shi da 'ya'yansa da ƙyar suka sha. Direbobi akwai masu awa 3, akwai masu awa 6 suna jira ruwa ya huce. To a yanzu dai gadan nan dai saura kaɗan ta yanke. Idan kuka duba za ku ga nan haka, ka gani nan a dugulgule yake. Idan kuka dubo nan, gashi nan a dugulgule yake. Ku taho ku ga yadda lissafin aikace-aikacen nan yake. Duk gaba ɗaya waɗannan matsaloli da ana suna ta faruwa da. To yanzu idan kuka duba za ku ga nan gurin ya ɓalle, nan gurin ya ɓalle. Ranar da ruwan nan ya kawo ruwa ya janyo wani babban abu. Yanzu ka duba nan gurin, ka duba wannan ramin, ga wannan ramin tsakiyar titi ne. To gurin nan saura kaɗan yanke. Ranar da ruwa ya kawo, muna nan gurin, akwai direbobin da sun ɗauki awanni suna jira, don wani bawan Allah ma da ƙyar ya sha, shanunsa ma sun ruwa ya tafi da su. To an zo abu ya dingaye. Allah ima 'yan Gada Biyu albarka, su suka ɗauko abubuwa suka faffasa, suka cire waɗannan rodukan, sannan mutane suka samu suna hanya. To a yanzu ma an ka duba za ga 'yan Gada Biyu ne ga su nan suke aikin gayya, suna zuba abubuwa domin mutane su samu su wuce. To gaskiya gaskiya ba a mana adalci a wannan sabgan mulkin. Me amfanin Alhassan Ado? Me amfanin Kawu Sumaila? Duk wannan mulkin naku ba shi da amfani in dai ba za a zo a yi mana abin da ya dace ba. To ya kamata a zo a farga. Wannan kuɗi ba naku bane, na al'umma ne. An tura ku wakilci ne, kun yi rantsuwa za ku wa mutane abin da ya dace. To gashi kuna nema ku katse wa mutane rayuwansu. Dan wannan abin rayuwa ne, don wannan abin rayuwa ne na mutane. Yanzu ga waɗannan bayan Allah, su suke taimaka mutane, 'yan Gada Biyu, Allah ya musu albarka, ya saka musu da alkhairi. Su suke taimakon al'umma su zo su wannan aikin. In ba haka ba za a katse wa mutane rayuwarsu, ko ba haka bane?
Taimaki al'umma gabaki ɗaya ma na Najeriya, ba na jiha ɗaya ba. Kowanne al'umma masu bin wannan hanya, to za a taimake su ne idan aka ce an gyara wannan hanya. Idan wannan hanya ta yanke, hudda da mutanen Jos da mutanen Bauchi da mutanen Nasarawa, tafiya 'yan lafiya ko 'yan ina ne, hudda ta yanke da mu da su, sai dai su gewaya inda za su duk gewaya. Idan wannan babban hanya wadda take ceton jama'a, wadda take ceton al'umma, wadda take tana tara mutane wadda babu iyaka. Alhassan Ado, ka san wannan. Kawu Sumaila, ka san wannan. Mu mu ne, ku ku ne, mu mu muka tura ku wannan majalisa. Gwamna arziki, Ka san wannan gwamna na arziki na Kano, wai mai fada da cikawa.
Gaskiya ne.
Wallahi mu ne nan, ko za a cire ranmu muna bayan ka, mai gida Alhassan Ado. Eh, Gada Biyu da kewaye, wallahi a taimaka mana gada. Gada Biyu za ta haɗu da mummunan talauci, wallahi tallahi.
To wannan dai daga bakin al'umma na Gada Biyu suke wannan magana. Ciyaman, kana da ruwa da tsaki. Idan ka duba gadan Yaryasa, ita ma ga ta nan, za ka ganta, ita ma ba a zo an gyara ta ba. Ita ma matsala ce babba, a yanke take daga ƙasa aka yi ciko. To ciyaman Sa'a, kina da alhaki. Ciyaman Doguwa, kana da alhaki. Ku kai wa gwamna soke koke. Idan mutanen nan ba za su yi aikin nan ba, to ku kai koke, don mu Kano ta Kudu ba a mana komai. Titin mu ya lalace, muna buƙatar abubuwa da yawa. Ga wannan aikin an ƙi a zo a yi. Yan siyasan da kansu sun tsallaka ruwan da kansu, amma ba su zo sun mana wannan aikin ba.
Haka kuma masu ruwa da tsaki da al'ummar yankin sun yi kira ga gwamnatin jihar Kano Da hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar matakin gyaran gadar domin kare rayukan jama'a tare da tabbatar da ci gaban zirga-zirga a cikin aminci. Hassana Suleiman Matazu, Africa Trust.